Mahaifiyana ta ce, "Ɗan autana, kana so ka samu kuɗi a rayuwa?" Sai na ce, "A, to waye baya son kuɗi? Ina so na samu kuɗi mana." Sai ta ce, "To ka warware matsala." Na ce, "To ban gane ba in warware matsala, ta yaya zan warware matsala?" Ta ce, "Duk sanda ka san matsala, to rabin hanya ne gare ka da na samun kuɗi. Idan ka warware ta, to za ka samu kuɗi." Sai ce mata, "To dan Allah, ta yaya ne zan warware matsala na samu kuɗi?" Ita ce shekaru da yawa da suka wuce akwai wani sarki mai matuƙar dukiya da arziki sosai. Sai wata rana ya zaɓi yin wani abu, sai ya zo hanyar da mutane suke bi sosai, sai ya sa shi da ya sa fadawansa da makarabansa suka ɗauki wani gungumeman dutse suka tura a tsakiyar hanya. Da suka tura wannan dutsen a tsakiyar hanya, sai sarki da fadawansa sai suka ɓoye a cikin wani bishiyoyi, a ƙarƙashin wani bishiya haka suka ɓoye, suna kallon mutane da suke wucewa. Masu kuɗin garin da suka zo wucewa sai suka ga dutsen akan hanya, suka ce, "Ka gani ko su waye wannan da suka zo suka aje dutse akan hanya sun hana mutane wucewa?" Suka bi gefen dutsen suka wuce. Wasu mutane da yawa suna ta zuwa wucewa, wannan ya ce, "Ai wannan laifin sarki ne, ya ƙi ba da gyaran hanya, ba haka ba ta yaya a bar babban dutse haka akan hanya?" Kowa ya zo ya ta ƙorafi, ya ta tsokacinsa yana wucewa. Sai wani bawan Allah ne ya zo wucewa da shi da icensa a kai, talaka. Ya zo wucewa kawai sai ya ga gungumomin dutsen nan a wajen. Kawai sai ya sauke kayansa ya ajiye a gefe, ya tura icen nan da ƙarfi, ya tura dutsen nan da ƙarfi, ya matsar da shi akan hanya. Bayan ya matsar da dutsen akan hanya, kawai sai ya ga wata 'yar jaka a ƙarƙashin dutsen. Ya ga zinari ne da yawa a ciki da kuɗi kuma. Sai kuma ya ga wasiƙa aka rubuta, wannan shine sakamakon wanda ya tura dutsen nan akan hanya daga sarki. Ya ɗauka ya tafi yana ta murna, yana ta murna. Suka ce, "To wannan labarin, to ya dai tura dutse a hanya, to shikenan kowane dutse an ka ture a hanya za ka samu kuɗi?" Ta ce, "Ba haka nake nufi ba ɗana. Duk sanda ka ga matsalan mutane, to ka warware shi, warware shi kai zai sa ka samu kuɗi." Ta ce a da, zamanin da, in za a kunna wuta sai an haɗa abubuwa, an samu dutse an buga sannan wuta yake kamawa. Da wani ya gane wannan matsala ce, ya ƙirƙiri ashana. Zamanin da in za a je Saudiyya sai an je a kan jaki ko raƙuma a ɗauka kwanaki. Da wani ya gane haka sai ya ƙirƙiri jirgin sama. A zamanin da in ana son a ajiye tarihi sai dai a yi gunkin abu. Da wani ya gane haka ya ƙirƙira kyamara, sai dai a ɗauki hotonka. A don haka duk wani matsala da ka fuskanta na mutane, idan ka warware musu, to kai zai zama hanyar samun kuɗinka. Allah ya sa mu.